Amma mafi yawancin me suka ɗauki da'awa? Kawai ka iya haɗa bakin larabci, an jima sai ka fara. Shine gashi nan gaba ɗaya duk sun disashe kyallin da musulunci yake da shi. Shi sa duk wanda ya mu'amala da Malam Albani sai ce ni ba haka na zaci ɗaliban ilimi da malamai da masu da'awa suke ba, amma mutane sun zagin mutane, suna musu abubuwa iri-iri. Sai ce ya haka? Akwai kafirin da ya bar unguwan nan yanzu haka. Na ce me yasa ka bar unguwan nan? Ya ce to Malam Albani ya rasu. Ya ce mu'amalan ba daɗi. Na ce da shi ne ya ce in an ɓata mai rai shi ke kwantar mai da hankali, kuma an ne ni. Kun gano wannan da kyau ko? Mutanenmu ba su da ɗabi'a mai kyau tsakaninsu ma isu isu, balantana wasu na gefe. Kafiri ne ke ma annabi yaron gida fa, ya kwanta rashin lafiya, manzo Allah je gaida da shi. In gane ka ce arnan zan je gaida. Amma kai yanzu dan uwanka musulmi ma zai kwanta rashin lafiya ba za ka gaishe shi ba. Kana nan kana Allah Allah da ya mutu da ka samu sarari. Ana yi ko ba yi? Annabi je gaida shi, ya mai tallan musulunci. Kan ka ce haka yaro ya karɓi kalma, annabi ya fito yana ya gode ma Allah da ya tsiyar da shi daga wuta. Ba Yahudiya ne take ma Aisha dan aikace aikacen gida. Ba Yahudiya. Duk Aisha ta bata dan kyauta sai ta mata addu'an Allah ya kare ki daga azaban kabari. Ta ma annabi tambaya labarin azaban kabari. Kun ga ma na manta mun ce za mu yi da matal kabar. Kun gano wannan da kyau ko? Duk waɗannan wasu abubuwa ne wanda ya kamata a ce mutum ya zurfafa bincike, ya zurfafa karatu kafin ya riƙa shiga wasu abubuwan da babu ruwan shi. Shi yasa jama'a ku zama masu bushara ga jama'a. In ka ga mutum bai kai ƙarfin imanin ka ba ko yi ƙoƙari ke ta jawo shi a hankali har sai ya zama. Mun gano wannan da kyau ko? In ya kauce ka dawo da shi, in ya kauce ka dawo da shi. Mawaƙi ma ya fi malamai kan gado. Ce ka sanya ta ga ya ce riƙe talakawanka da khairan. Ka sanya su hanyoyin musulunci, in sun fanɗare ya ce ka tankwaro su. Ya ce in sun iya ne sai ka ba su kashi. Ce talaka bai san talaka ne ba. Kaga ko da an ba su kashi zaka kore shi? Naka ne, sai ka riƙe abinka. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Mutane suna gano wannan? Mutum ne je ɗirki giya ya sha ya ƙoshi. An zo aka buge shi wance mashayi ka annabi ce dan me kake gaya mashi? Ya mai faɗa, kaka taimake shi dan akan shi. Amma yanzu mutum na aikata laifi ya ji labari ka sani, maimakon kai ka jawo shi ka nuna mai laifin nan ba daidai ba ne, ga yanda zaka tuba, ga yanda zaka yi kaza, ga yanda zaka yi kaza. In ka fara hantaran shi har sai ya gama ya ci gaba da laifin shi sai me? Haka ne ko ba haka ba ne? Kuma billahi lillahi zaka je lahira kana da kaso. Nan malai ba mu labari a muciya, akwai yaron da ya kira ya ma nasiha, ya fara zuwa masallaci sallah. Kai zani baka san maganan ba. Ya zo masallaci ustazai suka gan shi, a yau za a yi ruwa da kankara, wane ne a masallaci? Suka gawo mai iskanci. Ya fushi ya bar sallama ya tafi. Bai kwana biyu ba ya je fyaɗa wani AC ya harbe shi. Kila ka san maganar. Mun gano wannan da kyau ko? Malai ba mu labari tun muna muciya. Kalira waɗannan abubuwan. Kai da kake sallan an gaya maka tayi ne? Ba yanzu Umar ya ce ko kai sallan ko kar ka yi ba, in ba ka da kaza ma sallan na shirme ne. Shi sa jama'ar annabi mu nuna ma ƴan uwa musulmi ko ina suke namu ne su yi me? Su zo. Har ƴan ɗariƙa ma su zo sai a ƙoƙarin ba su sunna. Ƴan shi'a ma su zo a ba su me? Ƴan Boko Haram ma su zo a ba su me? Kiristoci su zo a ba su me? Yau in Jonathan ma zai zo ya zo a ba shi kalma. Mun gano wannan da kyau ko? Amma daga nan ya tsaya. Ina fatan mun gano ko ya karɓi kalman ya tsaya. Ina fatan ya tsaya, ni ma ban sani ba. Mun gano wannan da kyau ko? Eh, inda ya karɓi kalman da ya tsaya mun gaji. Oh, if you say gida na you sabi. Mun gano wannan da kyau ko? Yawwa, in ka ce ya sauka ban ce ba. Na dai ce ya musulunta amma ya tsaya.